الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الكافرين أولياء من دون المؤمنين أتريدون أن تجعلوا لله عليكم سلطانا مبينا. إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا إلا الذين تابوا وأصلحوا واعتصموا بالله وأخلصوا دينهم لله فأولئك مع المؤمنين وسوف يؤتي الله المؤمنين أجرا عظيما. ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم وكان الله شاكرا عليما.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya dawo da mu a cikin wannan masallaci mai albarka na Alfurqan wanda yake a ran Delete a wannan gari mai albarka garin Tawa, a wannan rana ta Asabar dare na Lahadi, wanda ya daidai da 29 da watan 6 shekarar hijira 1447, wanda ya muwafaka da 20 da watan 12 shekara ta 2025. A wannan majalisinmu na mako-mako inda muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma, muna nan kuma a cikin Suratun Nisa'i inda za mu tashi aya ta 148. Wannan shine darasinmu na 42 a cikin wannan sura, darasi na 154 a cikin wannan masallaci mai albarka. A satin da ya gabata ba mu yi karatu ba saboda uzuri kamar yadda wanda ya gabace sa. A karatunmu na ƙarshe mun tattauna akan mas'aloli na munafurci kamar yadda waɗannan ayoyi na cikin Suratun Nisa'i suke labarta muna, tun daga faɗar Allah subhanahu wa ta'ala, bashir munafiqina bi anna lahum azaban alima. Allah yake cewa kai bushara ga munafukai cewa suna da azaba wadda take mai raɗaɗi. Daga nan kuma aka fara ba da siffofi na waɗanda suke munafukai. Daga cikin siffofinsu shine suna ɗaukar kafirai koma bayan muminai su ne masoyansu, suna son kafirai, suna nuna musu soyayya ta musamman yayin da suke ƙin 'yan uwansu muminai. Munafurci babba shine mutum ya zamanto ya bayyanar da musulunci kuma ya ɓoye kafurci a cikin zuciyarsa. Duk wanda yake da irin wannan siffa to wannan mutum ne wanda ya asarar duniyarsa da kuma lahirarsa. Akwai munafurci ƙanana ko kuma ƙarami kamar yadda ake kiransa da nifaqul amali. Munafurci ne na aiki ta yadda manzon Allah ya labarta su a cikin hadisi cewa ɗaya daga cikin tabi'o'i na munafuki to in bai bar su ba yana ya tasirantu da su, to ana ce masa munafuki. Da haka manzon Allah yake cewa daga ciki idan hadatha kazaba, idan yayi magana to yana sa ƙarya, sannan kuma idan aka ba sa alƙawali ya saba, sannan idan aka ba sa amana kuma haka ya ci amana, sannan idan ana husuma zai wuce iyaka ƙarƙashin husumar da ake yi da shi. Wannan nifaqul amali suke ce masa malaman aqida. Sannan kuma akwai nifaqul i'tiqadi, shine mutum ya kudurce a cikin zuciyarsa kafurci yayin da yake bayyanar da musulunci da zahiri. To wannan yana sun cutar da musulunci ƙwarai, musamman a lokacin farko yayin da aka shigo cikin garin Madina, kuma suna ci gaba da cutar da musulunci da musulmai a halin yau da kullum a rayuwa ta duniya. To Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni akan cewa irin waɗannan mutanen suna da azaba mai tsanani, sannan kuma suna ga kamar suna yaudarar Allah, suna yaudarar muminai yayin da ba su yaudarar kowa sai kawunan su, saboda sakamakon azaba su ne za a ma a gobe kiyama. Sannan kuma mutane ne wanda ba su zamna waje ɗaya ba. Allah ya ce muzabzabina baina zalik, mutane ne wanda ba waje ɗaya ba suke zamne, su ne a wannan ɓangaren, su ne a wannan ɓangaren, sun kasa zama waje ɗaya, su ba mumine ba haka kuma su ba kafirai ba. To da Haka aka gama su da kafirai a waje ɗaya a cikin azaba, yayin da aka kai su ƙasan ma kafirai. Allah ya ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, lalle su munafukai suna can ƙasan ƙasa wuta. Malamai za su yi tambaya, ko kuma mai tambaya zai yi tambaya akai ya aka yi aka sanya su a ƙasan wuta yayin da kafirai suke a saman su. Sai aka ce ai su waɗanda kafurcin su na musamman na, don haka aka sanya su a ƙasan ma kafirai waɗanda suke kafirai ne ordinaire, kafiri wanda an san da cewa shi ba mumini ne ba, amma wannan kamar mumini ne a zahiri kuma yana cutar da mumine da musulunci a batininsa. To da aka yi azaba sa ta zamanto mai tsanani akan wanda shi dama an san kafiri ne. To Allah yake cewa illal ladina tabu, sai waɗanda suka tuba. Da haka duk wanda ya bar munafurci to sai ya tuba ga Allah subhanahu wataala tuba na gaskiya, wa aslahu, sannan ya gyara rayuwarsa ta yau da kullum, ya bar munafurci, wa atasamu billah, sannan ya riƙe Allah, ya riƙe igiyar Allah, ya riƙe alqur'ani, ya tuba ya bar abin da duk yake yi na munafurci, wa akhlasu dinahum lillah, sannan kuma suke addinin su kawai dan Allah. Wannan yana nuna kan dan wanda yake munafiki ya tuba, to akwai abubuwa guda huɗu wanda suke a samansa. Na farko sai ya tuba, sannan ya gyara, sannan kuma ya kama igiyar Allah, ya kama musulunci, ya kama alkur'ani, ya zamanto karantarwarsa da sunna su ne yake bibiya a kowane lokaci. Sannan kuma Allah yake cewa ya yi aiki dan Allah, ya fidda riya daga cikin duk abubuwan da yake yi. Fa ulaika ma'al mu'minin, wannan fa za su iya kasancewa tare da mu'minai. Wa sawfa yu'ti Allahu al-mu'minina ajran azima, da sannu kuma Allah zai bayo mu'minai sakamako na lada mai girma, shine gidan aljanna da kuma ganin Allah a gobe alkiyama. Allah ya ba mu mu zamanto cikin waɗannan mutanen wanda za su shiga gida aljanna tare da ganin Allah. Allah yake cewa ma yaf'alu Allahu bi azabikum, ni Allah zai yi da azabtar da bayonsa, in shakartum wa amantum, yayin da kuka yi ma Allah godiya akan ni'imomin da ya muku kuma kuka yi imani da shi. Wa kana Allahu shakiran alima, Allah ya kasance mai mai da duk abun da aka masa na godiya, sannan masani ne akan dukkan komi. To daga nan kuma sai Allah subhanahu wataala yake cewa:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم وكان الله سميعا عليما.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli. Allah baya sa ambaci zance wanda yake mummuna illa man zulim, sai wanda fa aka zalunta. Wa kana Allahu sami'an basira, Allah ya kasance masani mai ji ne sannan kuma mai tarin sani. A wannan aya Allah subhanahu wa ta'ala yana nuna ma bayansa akan cewa la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawl. Allah baya sa a bayyanar da mummunan zance. Duk wani zance wanda baya da kyawu Allah ya haramta a gaye sa, Allah ya haramta a kudurta sa, haka Allah ya haramta a yada sa a cikin al'umma. Zance wanda yake mummuna tun daga zagin mutane da kuma yi wa mutane ƙazahi da kuma jifar mutane da abun da ba su aikata ba, ko kuma magana wadda take da munin tsiya, ko kuma duk abun da zai hargitsa rayuwar mutum ko kuma ya katar zoma a cikin al'umma, Allah ya haramta wannan. Don haka zantuka masu kyawu su ne wanda Allah yake sa a bayyana muƙabalin abun da baya da kyawu. Da haka duk wanda ya ga magana mummuna to Allah subhanahu wa ta'ala yana iya sa kanka masa a kanta, ya yi masa azaba a kanta. Haka kuma duk wanda ya ambaci zance wanda yake da kyawu to wannan kuma zai samu ladarsa a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda manzon Allah yake cewa alkalmatu tayyiba sadaqa, magana mai kyau da mutum zai gayi wannan zai samu lada ta sadaka. Allah yana so tsakanin mutum da ɗan uwansa, tsakanin mutum da al'umma, magana ya zamanto ta kware ce mutum zai ambata. Da haka Allah yake cewa game da Yahudawa wa qululin nasi husna, ku ga magana mai kyau tsakaninku da junanku, tsakaninku da mutane. To wannan shine abin da Allah yake so a bayyana. Duk wata magana wadda take mummuna tana da tasiri a cikin zuciyar wanda an ka gaya ma ita, Allah ya haramta a gaya wannan magana. Allah ya ce illa man zulima, sai wanda aka zalunta. Duk wanda aka zalunta an ba sa dama ya gayi irin zaluncin da aka masa, ko kuma ya mai da martani daidai irin abun da aka masa, shi ma ba tare da ya wuce iyaka ba ya yi zalunci.
Imam al-Qurtubi alayhi rahmatullah da sauran malaman tafsiri sun ka cewa wannan aya ta sabka ne akan wani wanda a ya zo wani gida da aka sauke sa a matsayinsa na bako, to sai ba a masa ba kulawa wanda ake ma baki, saboda bako yana da kwana 3 inda ya sabka na a kula da shi, bayan kuma kwana 3 to sai dai a kyautata masa ko kuma ya tattare inasa inasa ya yi gaba. To wannan mutumin da ya sabka a matsayinsa na bako a wani gidan, to ba a kyautata masa bai da ya kamata. To shine da ya fita daga wannan gidan yana labarta cewa ga abun da aka masa, ba a kyautata masa bakuntarsa ba. To sai wannan aya ta sabka akan cewa la yuhibbu Allahu al-jahra bisu'i min al-qawl, Allah baya sa a bayyanar da mummunan magana ko mummunan zance illa man zulima, sai wanda aka zalunta. Ashe idan an zalunce ka ba laihi zaka iya gayin cewa kai fa an zalunce ka, kai fa ba a maka daidai ba, amma kuma gakka wuce iyaka akan zaluncin da aka maka, gakka yi ta'adi akan zaluncin da aka maka. Idan an maka zagi ɗaya to kai ka maida ba laihi, amma in ka ƙara to kuma kai kayi zalunci. Amma fa in ka yafe yahi, Allah ya ce fa man afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, duk wanda ya afuwa ya yahi ya kauda kai, to wannan ladan shi tana ga Allah. Kenan ko da an zalunce ka, kana da ikon ka maida wannan zaluncin da aka maka kuma ka yahi, to zaka samu lada a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma wanda aka zalunta, ‘yan uwa za su kama wajen hana a zalunci wani ko kuma su taimaki wanda aka zalunta idan a kwato masa nasa, ko kuma su hana wanda zai yi zaluncin dai ya yi zalunci. Wannan yana ƙarƙashin koyarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa unsur akhaka zaliman aw mazluma, ka taimaki dan uwanka wanda ya zalunci ko wanda aka zalunta. Sahabbai suka ce ya ma'aikin Allah, mun san cewa idan aka zalunci mutum shi na mu taimaka mu kwato masa abin da aka zalunce sa, wannan shine taimakonsa. To shi kuma wanda zai zalunci ya ne za a yi mu taimake sa? Manzon Allah ya ce ku hana sai ya zalunci shine kun taimaka masa. Dan haka Allah baya san zalunci, ya hana ma kansa zalunci. Duk wanda ya zamanto azzalumi yake cin haƙoƙin mutane, wannan alkiyama zai biya mutane in bai tuba ba ko kuma in ba su yafe masa ba a nan rayuwa ta duniya. Da haka Allah ya haramta duk wani abun da za a ambata sai dai wanda aka zalunta, wannan ba laihi zai iya zauwa shi ma ya gaya ma alkali ko ya kai ƙara ko kuma ya kai inda za a iya kwato masa nasa haƙin, ba kuma ya ta yaɗawa ba a cikin al'umma cewa an mai kaza an mai kaza, ya ta kuka yana gayin kuka mai tarin yawa. Wannan haramun ne a cikin addinin musulunci. Da haka dan mutum an zalunce sa ya mai da wannan abun da aka masa daidai, bai ƙetare iyaka ba, ko kuma ya yafe, wannan shine yafi, zai samu sakamakonsa mai kyawu. Allah ya ce wa kana Allahu sami'an alima, Allah ya kasance masani ne sannan kuma wanda yake ji sannan masani. Allah subhanahu wata'ala ya ambaci waɗannan sunayen nasa wanda ya kumshi ji da sani akan abun da bawa yake yi, dan in ma ka ƙetare iyaka Allah yana jin ka, kuma masani ne akan abun da kai, don haka zai saka maka akan in ka ƙetare iyaka, in kun ba ƙetare ba ka yafe, shi ma za ka samu naka sakamako. Allah yake cewa
إن تبدوا خيرا أو تخفوه أو تعفو عن سوء فإن الله كان عفوا قديرا.
Na'am, Allah yake cewa in tubudu khairan, idan kuka bayyanar da alkhairi, aw tukhfuhu, ko kuma kuka ɓoye shi, aw ta'fu an su'in, ko kuma kuka yi yafiya akan mummuna abun da aka muku, fa inna Allaha kana afuwan qadira, lalle Allah ya kasance mai afuwa ne sannan kuma mai iko. A wannan aya Allah subhanahu wata'ala yana nuna ma bayansa akan cewa in tubudu khairan, idan kuka bayyanar da alkhairi, alkhairi ko wani iri na wanda zaka bayyanar da shi ga halshenka ko kuma a cikin aikinka, aw tukhfu, ko kuma kuka ɓoye wannan abun da aka muku, aw ta'fu an su'in, ko kuma ku yi afuwa akan mummuna wanda aka muku, fa inna Allaha kana afuwan qadira, Allah mai afuwa ne sannan mai iko. Waɗannan abubuwa daban-daban yana nuna cewa duk wani abun da mutum ya aikata, in ma ya bayyana in ma ya ɓoye, to Allah ya san sa. Ya alamu kha'inata la ayuna wa ma tukhfi sudur, Allah ya sa abun da idanuwa suke dan kyafta na gani, sannan kuma shi ya sa abun da zuciya ta kumsa. Haka ba wani abu wanda yake boyewa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wani abun da yake a ɓoye wanda ana ga cewa ɓoye yake ko a bayyana, to Allah ya san sa, kuma Allah zai yi sakamako akan abun da mutum ya aikata. To ko ma menene mutum zai ɓoye sa ko ya bayyanar da shi, in dai na alkhairi na, to zai samu nasa sakamako. In Kuma na sharri na shi ma haka. To Allah shine wanda yake da afuwa sannan kuma mai iko akan dukkan komi. Waɗannan ayoyi guda biyu suna nuna mana yadda halin mutum ya kasance ya kamata ya zamanto a cikin al'umma. Ba za ka iya hana a maka ba daidai ba, ba za ka iya hana a zalunce ka ba, ba za ka iya hana a zage ka ba, ba za ka iya hana a gaya maka mummunan magana ba, abun da kai da ma abun da ba kai ba. In dai abun da kai ne, to ka tabbatar da ka gyara. Wannan shine yafi zamantowa alkhairi, ka tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda kake dan adam kana yin laihi, wannan shine asali na dan adam. Ba wanda bai laihi, ba wanda ba ma'asumi ba, sai annabawa da mala'iku na Allah subhanahu wa ta'ala. Idan kuma abun da aka gai baka aikata ba, baka yi ba, to wannan kuma sai ka bar mutum da Allah da ya halicce sa, zaka samu naka sakamako idan ka yi afuwa a wurin Allah. Kenan hali ne na zama na yau da kullum, za a bata maka, za a munana maka. Annabawan Allah ma an musu haka, to balantana kai da ba za ka kai matsayin su ba, balantana kai baka kai matsayin waɗanda suke tare da annabawan Allah ba. Kenan za a munana, idan aka munana za ka yi afuwa, wannan shine yahi. To daga nan kuma sai Allah yake cewa:
إن الذين يكفرون بالله ورسله ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا أولئك هم الكافرون حقا وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا.
Na'am, Allah subhanahu wataala yake cewa innal ladzina yakfuruna billah, lalle waɗanda suke kafirce ma Allah wa rusulihi da manzanninsa, wa yuriduna an yufarriqu bainallahi wa rusulihi, kuma suke ƙoƙarin raba tsakanin Allah da manzanninsa, wa yaquluna, suke cewa nu'minu bi ba'din, mun yi imani da sashen annabawa, wa nakfuru bi ba'din, mun kafirce ma sashe, wa yuriduna an yattakizu baina zalika sabila, kuma suke son su riƙe hanya tsakanin wannan. Allah ce ula'ika humul kafiruna haqqa, waɗannan lalle su ne kafurai waɗanda suka amshi kalmar kafurci, su ne kafurai tsantsa. Wa atadna lil kafirina azaban muhina, kuma yi tanadi wa kafurai azaba wadda take ta wulakanci. Allah subhanahu wa ta'ala yana ambato akan cewa innal ladzina yakfuruna billah, lalle waɗanda suka kafurce ma Allah wa rusulihi da manzanninsa. Imam Nasir Sidi alaihi rahmatullahi na cewa wannan aya ta sabka ne akan Yahudawa da kuma duk waɗanda suka ɗauki tabi'u irin nasu wanda suka butulce ma Allah da manzanninsa gaba ɗaya. An ce mutum ya kafurce ma Allah saboda Allah ɗaya tilo na, qul huwallahu ahad, ba bi ba ba uku ba. Da haka aka ce wanda suka kafurce ma Allah, suka kafurce ma ayoyin Allah, suka bin sannan manzannin Allah, sai aka haɗa jam'i gaba ɗaya. Saboda idan mutum ya saba ma manzo ɗai, to wannan kamar ya saba ma manzanni ne gaba ɗaya. Da haka zaka ji an ce kazzabat qauma nuhinil mursalina, zaka ji an ce mutanen annabi Nuhu sun karyata manzanni. To kuma annabi Nuhu shine farkon manzo, ba farkon annabi ba, saboda akwai annaban da suka gabace sa irin su annabi Adam, irin su annabi Idris, amma an ce sun kafurce ma manzanni. Saboda kafurce ma annabi Nuhu kadai kamar sun kafurce ma manzannin da za su biyo baya gare shi ne gaba ɗaya. Saboda manzon Allah yana ambaton cewa annabawa 'yan uwan juna na, kuma dukkaninsu Allah subhanahu wa ta'ala ya turo su. Wannan yana nuna cewa babu bambanci tsakanin annabi wani da annabi wani. Allah yake cewa waɗannan mutane wa yuriduna an yufarriqu bainallahi wa rusulihi, kuma suna son su bambance tsakanin Allah da manzanninsa, su ce sun yi imani da Allah ko kuma ba sun butulce wa manzanni gaba ɗaya. Da haka duk wanda ya ce ya yi imani da Allah bai yi imani da manzan Allah ba, to wannan imanin shi da banza ne. Da haka aka karrana a cikin kalma ta karɓar musulunci za a ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Da haka aka yi gama sunan Allah da sunan manzansa sallallahu alaihi wasallam. Da haka ba bambanci tsakanin Allah da manzansa. Zaka ji ayoyi da yawa, man yuti'ir rasula faqad ata Allah, duk wanda ya ma manzo da'a haƙiƙa yama Allah da'a. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, idan kun ce kuna bin Allah, kuna san Allah, to fattabi'uni, ku bi manzon Allah, a ga kuna tabbatar da sunnarsa kamar yadda ya kamata. Wannan shine son Allah da zai na so a cikin ƙarƙashin sunnar.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka duk wanda yake ƙoƙarin raba Alkur'ani da sunna, to wannan kaga babu imani gare sa, imani na gaskiya. Yadda kake ji ana cewa akwai addini na yan tatsi ne, kaga addini ne nasu wanda ba na Allah da annabi ba. Addinin Allah da manzansa, to sunna da Alkur'ani game na suke, babu bambanci. Kuma Alkur'ani ba kanan sunna ne ba, yadda sunna ba ƙaunar Qur'ani ce ba, suna tafe ne tare da junansu, suna fassara junansu, sannan kuma duk gaba ɗayansu ana kafa hujja da su a cikin addini na Allah. Ba a ɗauka wani aje wani. Duk wanda ya ce zai yi imani kaɗai da Alkur'ani, babu karantarwar sunna ƙarƙashin aikin da za shi, to wannan ba addini ne ba na musulunci, kuma ba ma zai iya ba. Akwai inda za a kawo sa, akwai inda za a ce wato an ce kaza a cikin Alkur'ani, me ake nuyi? An ce za a yi shaidu guda huɗu ƙarƙashin zina, ƙaƙane za a yi waɗannan shaidu? An ce aqimus salata, ya za a tsayar da sallah? An ce atu zakati, me za a ba da zakka? Cikin mi da mi kuma ya za a ba da? An ce kaza, an ce kaza, gaba ɗaya sai mutum ya rikice saboda bai ɗauka karantarwar sunna. Ba karantarwa ta Alkur'ani da sunna ita ce karantarwa ta gaskiya, kuma karantarwa wadda addinin musulunci ya karantar, sannan kuma abun da zai yada addini a kowane lungu da saƙo, ba za a raba tsakaninsu ba. Allah ya ce waya ƙuluna, waɗannan mutanen kuma suna cewa nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din, muna imani da wasu muna kafirce ma wasu, kamar yadda Yahudawa suka yi imani da Annabi Musa suka kafirce ma Annabi Isa, kuma haka wasu suka yi imani da Annabi Isa, Kiristoci duk gaba ɗaya suka kafirce ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da Kiristocinsu da Yahudawansu mafi yawa daga cikinsu. To waɗannan mutanen su ma imanin su ba cikakke ne ba, imanin su bai cika ba, imanin su ba abu ne ba wanda karantarwa ta addinin su ta koyar. Karantarwa su ta addini shi na za su yi imani da annabin su, kuma su yi imani da annabin da ya gabaci annabin su, su yi imani kuma da annabin da zai zuwa bayan annabin su. Annabi Isa ai ya labarta mutanensa cewa ina muku bishara bi rasulin ya ati min ba'd ismuhu Ahmad, ina muku bishara da wani manzon da zai zuwa baya gare ni sunansa Ahmadu, kina shine manzon Allah. Da haka dole ne su yi imani da shi. Da haka wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam su ne al'ummar da ba su raba ba tsakanin annabawan Allah gaba ɗaya. Amana rasulun ma unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa rusulihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Babu raba tsakanin annabawan Allah, duk gaba ɗaya annabawa mun imani da su, kuma ba za mu fifita wani akan wani ba, duk da mun san cikinsu akwai ulul azam, mafi girma daga cikinsu shine fiye ya halitta annabi Muhammad, waɗanda aka ambata su a cikin suratul Ahzab da cikin suratul Shura guda biyar: annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, annabi Isa da kuma annabi Muhammad. Wannan su ne ulul azam masu girma daga cikin manzannin Allah, ba wanda suka kai kamar su. To kaga waɗannan suna da daraja ta yadda waɗanda ba su ba su kai su ba. Mun manzon Allah yana cewa duk ku fifita ni akan Yunus dan Matta. Mun karanta wannan muƙarana akan wannan hadisi da kuma tilka rusulu faddalna ba'dhum ala ba'd lokacin da muke cikin suratul Baqara. Ga aya can Allah yana cewa waɗannan manzanni mun fifita sashen su akan sashe, kuma ga manzon Allah yana cewa ga ku fifita ni akan sauran annaba ko akan sauran manzanni. Me ake nuhi da wannan ko me ake nuhi da wancan? Ina ga mun yi labari dogo ƙarƙashin wannan a cikin suratul Baqara, idan an koma can za a gani. To manzon Allah yana nuna gatta kai dan baya daraja kare na ɗaya daga cikin annabawa Allah ka kafirta. To haka shi ma Annabi Musa bai zamanto ba za a fifita shi akan sauran annaba ko kuma sauran manzanni. Kowane manzo ne wanda Allah ya turo, ba a raba tsakaninsu. To Allah yake cewa wa yuriduna ay yattakidu baina zalika sabila, suna son su ɗauki wani tafarki na musamman ƙarƙashin haka, ƙarƙashin raba annabawa tsakanin junansu, ƙarƙashin yin cuciya kamar wanda yake da parti wanda ake siyasa ƙarƙashin sa. Mu ne 'yan siyasar wane, ba ma siyasar wane. Wannan hasada ce wadda ta yi tasiri a cikin Yahudawa, wadda suka zamanto sun kafirce manzon Allah dan bai fito cikin su ba. To wannan babu haka a cikin shari'a, ana imani ne da dukkan annabawa da dukkan manzannai. Allah ya ce duk waɗanda suke ƙoƙarin su raba tsakanin annabawan Allah, Ula'ika humul kafiruna haqa, waɗannan su ne kafirai tsantsa. Da haka babu bambanci tsakanin wanda yake raba annabawa Allah da kafiri. Allah ya ce su ne ma kafirai na gaskiya. Wa tanna lil kafirina azabun muhina, ko mun yi tanadi wa kafirai azaba ta wulakanci. Kowane akwai irin azabar da Allah ya masa tanadi a daidai abun da mutum ya aikata. Idan mutum laifinsa yana da girma, akwai azaba ta musamman da Allah masa tanadi. Haka har zuwa wanda zai samu azaba karama wanda za a sanya a kyankyashe na wutar jahannama daidai inda mutum yake sa takalmansa, hatta abun da yake kansa yana tafsowa saboda zahin da ke da kwai daga kasancenansa. Wannan shine mafi ƙarancin azaba a cikin wutar jahannama. To kowane akwai azabar da Allah ya masa sanadi daidai gwargwadon abun da ya aikata. Allah ya tsare mu daga azaba gaba ɗaya. To Allah ya ce walladina amanu.
والذين آمنوا بالله ورسله ولم يفرقوا بين أحد منهم أولئك سوف يؤتيهم أجورهم وكان الله غفورا رحيما.
Na'am, Allah yake cewa walladina amanu billah, waɗanda suka yi imani da Allah wa rusulihi da manzanninsa gaba ɗaya, walam yufariqu baina ahadin minhum, kun ba su raba ba tsakanin annabawan Allah da manzannin Allah, ula'ika sawfa yu'tihim ujurun, waɗannan da sannu Allah zai ba su sakamakon ladarsu, wa kana Allahu ghafurur rahima, Allah ya kasance mai gafara sannan mai jinkan bayinsa. A wannan aya malaman tafsiri suka ce tana bayani ne akan al'umma annabi Muhammad, wanda su ne suka yi imani da dukkan annabawa kuma suka yi imani da dukkan manzanni, kuma suka ce ba za su raba ba tsakanin annabawan Allah da manzannin Allah. Ba mu bambance tsakanin annabawan Allah da manzannin Allah, duk gaba ɗaya mun yi imani da Allah ya turo su. Yana ɗaya daga cikin abin da ake kira ma tauhidi na uku, shine tauhidin risala. Kamar yadda muka sa akwai tauhidi guda uku mafi shahara: tauhidin rububiyya, tauhidul uluhiyya, sannan tauhidul asma wa sifat. Waɗannan tauhiduka guda uku, na farko shine a san da ba wanda ya halitta sai Allah, ba wanda yake arzikitawa sai Allah, ba wanda yake kashewa ko rayawa sai Allah. Wannan da mumini da wanda ba mumini ba duk gaba ɗaya sun yi tarayya a ƙarƙashin wannan tauhidi. Haka Allah yake cewa da zaka tambaye su akan cewa waye halicci kaza, waye kaza, waye kaza, sai quluna Allah. Da zaka tambaye su amma yujiru wala yujaru alaihi, wane ne yake neman taimako, wane ne baya neman taimako a wurin kowa, amma kowa yana neman taimako a wurinsa, sai quluna lillah. Haka Allah ya ci gaba da tambayoyi wanda gaba ɗai an yi imani da wanda yake da imani da wanda bai da imani, an yi imani akan wannan tauhidin. Sannan kuma akwai tauhidi na uluhiyya, wanda rububiyya, wanda shi kuma an raina da cewa Allah ne kaɗai ya cancanta a bauta ma. To wannan lokacin ne fa aka samu saɓani tsakanin masu imani da mushrikai ko kuma da kafirai, waɗanda suna ga bai dace ba a ce akwai bauta, abun bauta guda ne kaɗai, ba wasu alloli wanda suke tare da shi. To nan ne aka saba musu, nan ne musulmai suka saba ma duk wanda ba su ba, saboda mu mun ce la ilaha illallah, mun kora duk wani abin bauta koma bayan Allah. Duk abin da ake bauta ma wannan bai cancanta ba a bauta masa in dai ba Allah ne ba wanda ya halicci komi kuma ya halicci kowa. Sannan kuma akwai tauhidul asma wa sifat, wanda siffofin da Allah ya ba kansa ko kuma aka tabbatar da ingancin su a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko hadisan manzon Allah, to wannan shi ma sai a ba Allah waɗannan siffofin. Sannan kuma na huɗu shine waɗansu malamai ke ƙara tauhidin risala, shine tauhidi wanda ake gaskatar da manzannin Allah gaba ɗaya. Mun san da manzannin Allah gaba ɗaya masu amana ne, waɗanda ba masu ha'inci ba, sun isar da saƙon da Allah ya turo su da shi. Har Allah yake cewa ga manzansa, za mu ga a sura ta gaba, ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik fa in lam taf'al fa ma ballagta risalata. Lalle in baka isar da sako ba wanda Allah ya turo ka, to baka isar da sako ba gaba ɗaya, ko da abu guda ne ka ɓoye. To wannan shine suke karawa akan cewa tauhidin risala, kamar yadda Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya ambace sa a cikin tafsirin sa na suratul Fatiha a cikin Radul Azhan ila ma'anil Qur'an. To wannan yake nuna cewa imani da manzanni gaba ɗaya ba a bambance tsakanin su. Wannan shine imani na gaskiya. Allah ce duk wanda ya aikata haka saufa yu'tihim ujurahum, da sannu Allah zai ba kowa Sakamakon ladarsa, sakamakon aikin da ya aikata a gobe kiyama shine gidan aljanna. Allah ya sa muna cikin su. Wa kana Allahu ghafurur rahima, Allah ya kasance mai gafara wa bayan shi kuma mai jin kansu, saboda gafara wadda ya musu ta dalilin imanin su da Allah, imanin su da manzanni, sannan kuma da jinkan da zai musu a gobe kiyama, wanda ba wanda zai shiga ƙarƙashin wannan jinkan Allah a gobe kiyama sai mu'minai. Allah ya ce wa kana bil mu'minina rahima, lalle ya kasance mai jinkai ne ga bayinsa wanda suke mu'minai a gobe alkiyama. Allah ya sa muna cikin su. To sai Allah yake cewa
يسألك أهل الكتاب أن تنزل عليهم كتابا من السماء فقد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سلطانا مبينا.
Na'am, Allah subhanahu wataala yake cewa yasaluka ahlul kitabi, ahlul kitab suna tambayar ka ya kai annabi Muhammad, an tunazzila alaihim kitaban minas sama, cewa ka sabka musu wani littafi daga sama. Bakar sa'alu Musa akbar min zalika, Allah ya ce ai sun tambayi Annabi Musa abunda ma ya wuce wannan. Baƙalu, daga cikin tambayoyin da suka ma annabin su Annabi Musa, sun ce masa arina Allah jaharatan, ka nuna muna Allah kiririkan dan mu yi imani da kai. Fa ahazatuhum sa'iqatu bi zulmihim, Allah ya ce sai tsawa ta kama su ta dalilin zaluncin da suka yi. Sun mattakazul ijla min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu, daga nan kuma suka riƙe dan mariki suna bauta masa koma bayan Allah, bayan hujjoji bayyananu sun zo musu. Fa afauna an zalik, Allah ce muka musu afuwa akan wannan. Wa ataina Musa sultanan mubina, hakikan mun baiwa Annabi Musa hujjoji waɗanda suke bayyanannu masu ƙarfi. Allah subhanahu wataala yana ambata muna bayan waɗannan ayoyi, kamar da bin Ashir ke cewa alaƙar waɗannan ayoyi waɗanda suka gabata da kuma wannan aya da ta zo shine daga cikin masu bambance tsakanin annabawa, suna imani da sashe suna kafirce ma sashe, su ne Yahudu da kuma Kiristoci. To kuma daga cikin ababe da suka yi na ta'addanci ko kuma na wuce iyaka, to shine kuma aka labarta muna ai dan sun bambance tsakanin annabawa ko kuma sun bambance tsakanin manzanni. To ba wannan ne ba kadai abun da suka aikata mummuna. Daga cikin abubuwan da suka aikata mummuna gaya Allah yake cewa yasaluka ahlul kitab, ahlul kitab suna tambayar ka, saboda su yi manzon Allah tambayoyi masu yawa. Mun ga za mu ga a gaba cewa za su tambaya akan ruh, wa yasalunaka anir ruh qul ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. To wannan su ne suka yi wannan tambaya ta ruhu, kuma sun yi tambaya akan ashabul kahf, kuma Allah ya sabkar da sura akan haka. Sun yi tambaya akan Annabi Yusuf, Allah ya sabkar da sura wanda ya bayani Annabi Yusuf da kuma sauran tambayoyin da suka yi daban-daban. Daga cikin waɗannan tambayoyi ne Allah yake cewa su'aluka ahlul kitab, ahlul kitab suna tambayar ka an tunazzila alaihim kitaban minas sama, cewa ka saukan musu littafi daga sama, ka sabkan musu littafi daga sama. Wannan shine tambayar da ahlul kitab suke yi. Mun san da hakan da ahlul kitab tun a Makka ai mushrikai su ma sun yi irin wannan tambaya, sun tambaya akan cewa a sabkar da littafi daga sama. Wa qalu lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a aw takunu laka jannatun min nakhil wa inabin fatufajjira al-anhar khilalaha tafjira aw tusqita as-samaa kama za'amta alaina kisafan aw ta'tiya billahi wal mala'ikati qabila aw yakunu laka baytan min zukhrufin aw tarqa fis sama wa lan nu'mina lirqiyika hatta tunzila alaina kitaban naqra'u. Su ma mushrikai su ambaci irin wannan, suka ce ba za mu yi imani da kai ba. Daga cikin abun da suka yi ta tambaya shine suka cewa ba za mu yi imani da kai ba sai in ka taka matattakala ka tafi sama, sannan shi ma imani mu bai cika ba sai ka saukan muna da wani littafi ka zo da shi don mu karanta sa. Ƙarshe Allah yake cewa da shi ka gaya musu cewa hal kuntu illa basharar rasula, ni kawai dan adam ne da Allah ya turo ni manzo, da haka ba zan yi ba abun da duk kuka tambaye ni sai da ikon Allah, sai da izinin Allah. Kuma a wasu ayoyi ai suna tambaye cewa laula nuzila alayka ko alaykal qur'anu Wahida. Me yasa ba a sabkan maka Qur'ani ba ya zamanto jumla ɗaya ga a rarraba akan yadda aka sabkar da sauran littattafai? Allah yake cewa kazalika linusabbitu bihi fu'adak, an sabkar da shi ne don mu tabbatar da zuciyarka akan Alqur'ani. Duk abun da aka yi to sai a sabkar da Alqur'ani akan wannan abun, in ma na tambaya ne, in ma na wani hadisa ne, da Alqur'ani ya dace da abun da aka sabkar a lokacin da aka yi wannan abun. Allah ya ce warattalnahu tartila, haka kuma muka sabkar da shi sabkarwa. To wannan su ma Yahudawa bayan an zo gari na Madina, wancan abun ya faru a garin Makka, to su ma suka yi ta irin nasu tambayoyin. Daga cikin tambayoyin suna cewa an tunazzila alaihim kitaban minas sama, cewa a sabkan musu littafi daga sama kamar yadda aka sabkan ma Annabi Musa. Mun san da cewa Annabi Musa an sabkan masa da Attaura ne, kamar da Allah yake cewa waktub lana fi hadhi, kamar yadda aka sabkan ma Annabi Musa Attaura gaba ɗaya. Allah ya sabkan masa Attaura da duk abun da ta kumsa, kuma aka yi masa umarni akan cewa ya labarta wa Bani Isra'il abun da ke cikin wannan littafi na Attaura. Allah ya ce mun sabkar a cikin wannan Attaura min kulli shay'in wa tafsilan li kulli shay, dukkan komi an ambata a cikin Attaura. Allah ya ce fa khudha bi quwwa, ka riƙe ta da ƙarhi, sannan wa amur ahlaka wa amur qaumaka ya amuru bi ahsaniha, sannan ka labarta mutanenka, ka umarce su su yi imani, sannan su aikata da abun da littafin Attaura ya kumsa. Kaga littafin Attaura an sabkar da shi na ɗungume guda ɗaya, yayin da Alkur'ani kuma aka yi tararraba sa. To shine suka tambayi manzon Allah cewa missa ba a sabkar da Alkur'ani ba jumlatan wahida, shi ma a sabkar da shi kamar yadda aka saukar da Attaura. Allah yake cewa a'a, lalle faqad sa'alu Musa akbar min zalik. Wannan tambaya idan an lura ba wani abu ne ba mai girma kamar yadda suka yi ma Annabi Musa irin waɗannan tambayoyi. Allah ya ce sun ma annabin su Annabi Musa tambayoyin da suka fi wannan muni, tambayoyin da suka fi wannan ƙarfi. Da haka manzon Allah duk lokacin da aka bata masa rai zai ce rahimallahu Musa, Allah ya ji kan Annabi Musa, an masa abun da bai kai ya wuce wannan kuma ya haƙuri, da haka shi ma zai yi haƙuri. Allah ya ce daga cikin tambayoyin da suka ma Annabi Musa, faƙalu suka ce arina Allah jaharatan, a nuna muna Allah ƙiri-ƙiri. Ai sun ce ba mu imani da kai, suka ce ma Annabi Musa hatta nara Allah jahara, suka ce sai mun ga Allah ƙiri-ƙiri. Ya za a ce mana ka ce kana jin magana Allah, mu ma mun jiya, amma yanzu a nuna muna. Annabi Musa da kansa bai iya ga Allah a nan rayuwa ta duniya. Ai ya ce zai ga Allah, Allah ina san in ganka, Allah ce lan tarani, ba za ka iya gani na ba, walakin anzur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani, falamma tajalla rabbuhu lil jabal ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa. Annabi Musa lokacin da dutse ya tarwatse saboda Allah ya tajalli, shi kuma ya faɗi ya suma. A ƙarshe dai ya ce lalle ni ne farkon masu imani da kai akan cewa ba a ganin ka a nan duniya, amma a lahira kamar lalle bayan Allah na gari suna ganin Allah, Allah ya sa muna cikin su. To lalle sun ma Annabi Musa tambaya mummuna wadda suna son su ga Allah. Kaga duk wanda zai ce yana son ya ga Allah kan da ya imani, ka san da wannan mutumin yana son ya ƙetare iyaka a cikin abun da ya kamata. Allah ya ce fa agazatuhum sa'iqatu bi zulmihim, sai tsawa ta kama su ta dalilin zaluncin da suka yi. Wannan zalunci na mai girma, a ce ba za a yi imani da Allah ba sai an gansa. In duk abun da ba a reda da shi sai an gansa na, ai kana da hankali. To ya ka ce ka gwada hankalin, ko a ce kai mahaukaci na, ba ka iya gwadin sa, kuma ba za a ce maka mahaukaci ba. Da haka ba duk abun da ba a gani ba ne za a ce babu shi, ko kuma za a kin imani da wannan abun. Allah yake cewa wannan zalunci na farko da suka yi kenan. Da haka Allah ya kama su ta dalilin tsawa, ta dalilin wannan zaluncin aka kama su da tsawa, kuma Allah sai ya rayar da su don su zamanto masu godiya, masu godiya ga Allah, kamar yadda Suratul Baqara ta yi bayani. Allah yake cewa summattakazul ijla min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu, sannan kuma suka riƙe dan maraki suka bauta masa koma bayan Allah, bayan hujjoji bayyananu sun zo masa akan annabcin Annabi Musa, sannan kuma da allantaka Allah. A waɗannan mutanen bayan an tsallakar da teku da su, an halakar da Fir'auna suna gani, tare da su aka halakar da Fir'auna suna gani, kuma bayan an wuce suka ga waɗansu mutane suna bauta ma ɗan maraƙi, suka ce ij'al lana ilahan kama lahum aliha, suka ce a sanya muna abin bauta kamar yadda waɗancan su ma suke ta bauta ma gumukansu, kamar yadda suka ga mutane na ta bauta ma gumuka, kamar yadda Allah yake cewa ya'kufuna ala asnamin lahum, sun dukufa akan bautar gumukansu, suka ce ya Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Annabi Musa ce innakum qaumun tajaluna, Ku dai mutane ne wanda suke jahilai, ya za a yi ku nemi waɗanda suke masu bauta mu gumuka, kuma ku ce kuna sa a sanya muku irin wannan? To jahilci ya mamaye ku. To wannan jahilcin da ya mamaye su, a ce dai bai bar su ba bayan duk abin da Annabi Musa ya musu. A lokacin da Annabi Musa Allah ya kira sa ya gana da Allah wajen dutsen Tura Sina, ya je ya amso littafi a taura, ya je ya amso alluna a taura, ya tafi da sauran mutane, ya bar annabi Harun ya kula da waɗannan mutanen. Har ya gaggawa na zuwa wajen Allah subhanahu wataala saboda an ce za a gana da shi. To wannan shi kuma akwai ɗaya daga cikin mutanen da suka fito tare da Annabi Musa, ana kiransa Samiri, kamar da Alƙur'ani ya labarta a cikin Suratul Taha. Waɗannan mutanen sun amso awarwaro da sauran kayan ƙawa a wuraren mutanen Fir'auna kan nan su fito su taho da su, su ƙetaro ruwa su tare da Annabi Musa, saboda an yi tafiya ne da dare. To wannan kayan ƙawan su ne yake ce musu ku kawo su, za a haɗa a yi muku ɗan maraƙi. Kuma bayan ya ƙera musu wannan ɗan maraƙin, Allah yake cewa lahu huwar, ɗan maraƙin yana irin kuka na maruka. Da haka malaman tafsiri suka ce yayin da aka taba ɗan maraƙin za a ga yana da fata kuma yana da jini kamar yadda ɗan maraƙi yake, amma baya da rayuwa. Kaga wani saddawar na musamman kenan. Kuma ya gaya musu mummunan magana cewa haza ilahukum wa ilahu Musa fanasiya, wannan shine ubangijin kuma ubangijin Annabi Musa, ai ya mance da shi na ya tafi yana neman sa. To kuma sai suka dukufa suna tabota ma wannan dan maraki, suka ce lalle za su dukufa akan sa hatta yarja ilaina Musa. Suka ce ba za su bar wannan bautar ba sai Annabi Musa ya dawo. Mun ga a cikin bakar Allah ya ce wa ushribu fi qulubihimul ijla, an bi kufrihim, an sanya musu kamar sun shanye san dan maraƙin na a cikin zukatan saboda dalilin kafircin su. Ina ga a nan ne muka yi bayani dogo game da sihirin da ɗan adam yake sha, ya fi tasiri gare sa akan nau'ukan sihiri daban-daban da ake ba mutum. Kaga wannan ya nuna yadda suka so wannan ɗan maraƙin kuma har kamar sun sha shi ne a cikin zukatan ta dalilin kafirci. Kai ya za a yi a kera abun da hannun mutum ya kera, kuma kana gani ya kera, kuma ya ce maka shine abin bauta, kuma ka zo kana bauta mu wannan abun. Alai Musa yayin da ya zo a wurin Allah subhanahu wataala, Allah yake ce masa ya mutananka, yake cewa wa ajultu ilayka rabbi litarda, na gaggawa zuwa wajenka ne Allah dan ka rida da ni. Aka ce fa inna qarfatan na qaumaka min ba'dika wa adallahum Samiri. Allah ya ce ai mun batar da mutananka bayan tafowarka, kuma Samiri shine ya batar da su. Alai Musa ya dawo a wurin waɗannan mutanensa yana mai hushi, tsananin hushi, har ta kai yana kama kan ɗan uwansa, aka ce ya jurruhu ilaihi, yana jansa, yana jansa, ya ce kaka aka yi kuma haka ta faru bayan tafiya ta. Shi ma dai yake cewa ba abun da zan iya musu, ai za su iya kashe ni ne ya sani ƙyale su akan wannan abun. Daga nan kuma aka zo wajen Samiri, ya aka yi kai menene ya samu? Ya ce kawai haka ne ya ga dama ya aikata wannan abun da ya aikata. Ƙarshe dai anan Musa yake ce masa ya tai wannan shine azabar sai ta ce wala misas, amma kan dan nan sai da aka ce fanzur ila ilahikal ladhi fanzur ila ilahikal ladhi zalta alaihi akifan lanuharriqannahu summa lanansifannahu fil yammi nasfa. Yace ka dubi wannan abin bautan, za mu ya gunguna sa, mu kakkare sa, mu zamanto mun lalata sa, sannan mu yi watsi da shi a cikin teku. Kuma haka Annabi Musa ya aikata don a nuna cewa wannan ba abin bauta ne ba. To dai wannan yana nuna mummuna aikin waɗannan mutane. Allah ya ce summa takadul ijla min ba'di ma ja'atumul bayyinatu, bayan duk hujjoji sun zo musu, an halakar da Fir'auna wanda shine ya ta'azabtar da su, yana kashe maza daga cikin su, ya bautar da su, kuma gashi hujjojin sun zo musu na su gaskatar da annabin Allah Annabi Musa, amma duk da haka ba su yi ba, su komo suna bauta ma dan mariki. Allah ce fa afauna an zalika, sai muka yi musu afuwa akan haka. Me afuwa su? Allah barta a cikin suratul Baqara cewa tuban su shine Allah ce faktulu anfusakum, ku kakkashe kawunan ku, zalikum khairul lakum inda bari'ukum fataba alaikum. Wannan shine yafi alkhairi a wurin ubangijin ku da ya karɓi tuban ku bayan duhu ya zo.
Suka kashe junansu ta yayin da aka samu mutum wajen fiye da 70,000 wanda suka mutu a yayin wannan gumurzun na kashe kawunansu. Daga nan kuma Allah ya karɓi tubansu. Allah ya ce wa ataina Musa sultanan mubina, hakikan mun baiwa Annabi Musa hujjoji wanda suke masu ƙarfi. Waɗannan hujjoji kuma su ne ayoyi guda tara da Allah ya basa. Walaqad ataina Musa tis'a ayatun bayyinat, Allah ya ba su ayoyi guda tara. Wa arsalna alaihim tufana wal jarada wal qummala wad dam wad faɗi wad dam, aka ce ayatun mufassalatin fastakbaru. Allah ya ce suka ƙaryatar da wannan, sannan kuma duk gaba ɗaya suka yi girman kai akan ayoyin da Allah ya baiwa Annabi Musa. To kuma a gaba Allah ya ce wa rafa'ana fawqahum.
ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا.
Allah ya ce wa rafa'ana fawqahum tura bi misaqihim, kuma muka ɗaukakar da dutsen Tur a sama gare su ta dalilin su karɓi alƙawalin da Allah ya musu. Wa qulna lakum udkhulul baba sujjada, kun muka ce da su ku shiga ƙofar Baitul Maqdis kuna masu sujuda. Wa qulna lahum, kun muka ce da su la ta'du fi sabata, ga ku wuce iyaka game da rana ta asibit, ga ku kama kifi a wannan rana. Wa akazna minkum misaqan galiza, Allah ya ce mun riƙe alƙawali mai ƙarfi tattare da waɗannan mutanen. Allah yana ci gaba da labarta muna ta'addancin waɗannan mutanen Yahudawa, yadda suka ƙetare iyaka har Allah subhanahu wa ta'ala ya la'ance su. Za mu ga cewa a cikin sura ta gaba Allah ya nuna saboda rashin kama alƙawalin Allah, Allah ya ce la'annahum, Allah ya ce muka la'ance su, kuma waje alna qulubuhum qasiya, muka sanya zukatan suka zama toke kasasu. To a wannan aya Allah ya ce wa rafa'ana fawqahum tura bi misaqihim, Allah ya ce sai da muka ɗaukakar da dutsen Tur Sina saboda su karɓi alƙawalin Allah, su karɓi a littafin Attaura. Bayan Annabi Musa ya zo da wannan littafi na Attaura, suka ce ba za su karɓa ba hatta nara Allah jahara, suka ce sai sun ga Allah ƙiri-ƙiri. Bayan tsawa ta kama su lokacin da suka mutu kuma Allah ya sake tada su don su zamanto masu godiya. To sai da aka musu na ƙarhi da ƙari sannan suka ce sun yi imani da littafin da Allah ya sauka musu, littafin Attaura. Sai da aka ɗaukakar da dutsen Turi Sina, ga suna ganin dutse, Allah ya ce wa izna taqanal jabala fawqahum ka'annahu zullatun wa zannu annahum waqi'un bihim khudhu ma atainakum biquwwa wazkuru ma fihi la'allakum tattaqun. Allah ya ce ka tuna lokacin da muka ɗauke dutsen Turi Sina, gashi suna ganin sa kamar dai girgije, kana ganin ga dutse nan sama gare ka, kuma yanzu ne aka ɗaga safa, kuma aka ce ku zuma atainakum biquwwa, ku riƙe abun da muka sauko muku da ƙarfi, ko a saki wannan dutse ya faɗo muku gaba ɗaya duk ku mutu. Kaga wannan kam imani ne na ƙarfi da ƙarfi. To sai da aka musu haka sannan suka yi imani. Ka duba fa, su ne kakannin waɗannan na yanzu fa, wanda aka ce a daina kashe mutane suka kiya. To yaushe za su bari? Ai ba su bari. Iyayen suka dubi littafin Allah ne aka ce ku karɓa, suka ce sai mun ga Allah. Bayan an kace su kuma aka raye su kuma aka ce ku karɓa, suka kiya. Sai da aka ɗauki dutse aka ce to in ma ku karɓa ko a sako muku. Ka duba fa, balantana irin wannan abun da suke a wannan ƙarami ne idan an lura da abun da kakannin suka yi a baya. Allah yake cewa lalle waɗannan mutanen mun ɗaukar da dutsen Tur a sama gare su, sannan muka ce ku karɓi wannan abun, sannan suka karɓa, suka ce ƙalu sami'ina, daga baya kuma suka ce wa asaina, mun karɓa, mun yi imani. Da suka an jaye dutse kuma aka wuce gaba, suka ce kai an saba ba abi. To waɗannan mutane Allah yake cewa daga cikin abun da suka aikata mummuna kenan na ƙin karɓar littafin Attaura wanda Allah ya saukar ma Annabi Musa, sai da aka ɗauke dutsen Tur Sina a sama gare su sannan kuma suka karɓa. Allah ya ce wa qulna lakum udkhulul baba sujjada, daga cikin mummuna aikin da suka aikata kuma aka ce ku shiga Baitul Maqdis kuna masu sujuda ga Allah, kuma kuna cewa hitta, in nan ba a kasa ba a baya an kasa a cikin Suratul Baqara suka ce hinta. Lokacin da aka ce shiga a cikin Baitul Maqdis suna masu sujuda, ai sun ce ba za su shiga ne ba saboda akwai waɗansu mutane masu ƙarfi suke, har suka ga mummunan magana ga Annabi Musa cewa lalle izhab anta wa rabbuka faqatala inna hahuna qa'iduna. Suka ce mu ba mu zuwa, ba mu shiga, ka ce da kai da ubangijin ka koyi yaƙi, mu muna na azamne. Allah ce qala fa innaha muharramatun alaihim 40 sana yatihuna fil ard.
Za su ta ɗemuwa a bayan ƙasa shekaru guda 40, ba za su iya shiga Baitul Maqdis ba wanda yake kusa gare su. To yayin da za su shiga Baitul Maqdis, dan ma a yafe musu ne, a gafarta musu zunubansu, Allah ya ce ku shiga wannan Baitul Maqdis kuna sujjadan, kuna masu sujuda, kuna masu sunkuyar da kanku dan ku nuna nadama da abin da kuka aikata, ku nuna komawarku ga Allah, sai Allah ya gafarta muku. Malaman tafsir ka ce suka shiga suna masu jaye da cinai, abin da aka ce su yi ba su yi ba, suka koma jan jiki suna shiga da rarahe, kuma an ce shiga suna masu sujuda. Sannan kuma wa qulu hitta, ku ce muna tuba ga Allah ya gafarta muna, ya huwa zunubanmu. Sai suka ce hinta, suka ce alkama alkama. Kaga duk sun sauya abubuwa waɗanda aka ce su aikata. Allah ya ce su ne fa waɗannan mutanen. Wa qulna lakum la ta'du fi sabat, kuma su ne muka ce gakku ƙetare iyaka game da rana ta asibit ga rana ta samedi, gakku kama kihi a wannan rana, saboda rana ce wadda a wurin Yahudawa suna girmama ta, suna darajanta ta. Allah subhanahu wata'ala ya haramta musu kamun kihi a rana ta asibit, su kuma ba su ƙi ba, sai suka zo suka yi dubara. A rana ta asibit kihi yana zauwa. Allah ya labarta muna wannan zancen a cikin suratul Araf. Was'alhum anil qaryati allati kanat hadiratal bahr iz ya'duna fi sabat iz ta'tihim hitanuhum yawma sabatihim shur'an wa yawma la yasbituna la ta'tihim. Allah ya ce ka duba fa kaga waɗannan mutanen a rana ta asibit, to kihi bai sai ya zaka diyawa wadda aka haramta musu kamun kihi, wadda ba ta asibit ba kuma kihi ba zai zo ba. Allah ya ce kadhalika nabluhum bima kanu yafsuqun. Ta dalilin abun da su kasance suna ƙetare iyaka ta Allah, to Allah sai ya jarabe su. Wa iz qalat ummatun minhum lima ta'iduna qauman Allahu muhlikuhum aw mu'adhibuhum azaban shadida qalu ma'azratan ila rabbihim wa la'allahum yattaqun. Waɗannan mutanen masu musu wa'azi ke cewa kai Allah fa ya hana ku kamun kifi a rana ta asibit, ku bari. To kuma akwai waɗansu mutane na daban sai suke cewa missa kuke yi ma mutanen wa'azi waɗanda ba ma su jin wa'azin Allah, su ce ma'azratan ila, ai mu muna musu ne don mu kama, don mu hidda hanzari, Allah ya san cewa mun musu. Ashe dan mutum na aikata aikin da ba daidai ba, to ba za a bare mai magana ba, a ci gaba da mai magana, a ci gaba da jan hankalinsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa waɗannan mutanen guda uku in kun lura, mutane na farko masu wa'azi, mutane na biyu su ne masu ƙetare iyaka wanda ake ma wa'azi, mutane na uku wanda su kuma suna ci gaba da mu'amala da waɗanda suke ƙetare iyaka kuma ba su musu wa'azi, sun gaji da musu wa'azi. Da azaba Allah ta zo, Allah ya ce fa anjaynal ladzina yanhauna anis su fa aghraqnal ladzina kazzabu bi ayatina. Ko Allah ya ce muka tsirar da waɗanda suke hana mummuna, malaman masu wa'azi kenan, waɗanda su kuma suke aikata wannan aiki mummuna na ƙetare iyaka na kamun kihi a ranar da aka hana su, sai Allah ya hallaka su. To waɗancan mutanen ba a yi magana su ba, aka ce su ma saboda ba su magana ba, sai Allah ya wulakantar da su, ya halaka su tare da waɗancan mutanen gaba ɗaya. Allah ya tsare mu. To waɗannan mutanen Allah yake ce musu la ta'adu fi sabat, ga ku ƙetare iyaka game da rana ta asibit, ga ku kama kihi a wannan rana. To kuma amman ba su ji ba, sai da suka kama kihi a wannan ranan. Waɗansu mutane ne na wata alƙarya da aka Allah ce was'alu ma anna qaryata lati kanat hadiratul bahr, tana nan kusa ne da alƙarya, tana nan kusa ne da gari wanda ke da kwai ruwa, gari ne wanda ake ce ma'il, kamar tsibiri ne wanda yake a cikin ruwa. Su sun kasance a gaba ta ruwa, suna samun kihi mai tarin yawa a ranar da aka hana. Wannan kaga jaraba ce, abinda aka hana ka sai ka ta samun sa saboda azaban mutum ta karu a riƙa mutum istidraji. To sai su zo su tare kihinsu su kama su a rana ta asibit, to kuma a rana ta Lahadi sai su zo su ɗauka sa. Kenan dai suna ga cewa ba su kama kihin ba a rana ta asibit da aka hana su, ai sun tara sana a waje ɗaya. To wannan dubarar da suka yi, Allah ya ce bata tsira da su ba, sai da Allah ya halakar da su. Allah yake cewa ƙarshe dai Allah ya ce su zamanto birrai, daga cikinsu ne Allah ya maida su, aka ce falamma atau amma nuhu anhu qulna lahum kunu qirratan khasi'in.
فلما عتوا
Allah ya ce da suka ƙi hanuwa akan abun nan da muka hana su na kamun kihi ranar asibit, Allah yake cewa kasance birrai waɗanda suke kaskantattu. Daga cikinsu kuma waɗansu aka maida su birrai, waɗansu kuma aka maida su aladdu, waɗansu kuma aka maida su waɗansu siffofi na musamman da Allah ya ga dama. Manzon Allah ya ba da labarin cewa hatta da kusa, to kakannin waɗancan mutanen ne aka maida kusa. Kaga an maida su birrai, Aka maida su aladdu, sannan kun san kusu ko aka maida su kusa da haka. Amma malamai suka ce waɗannan ba su wuce kwana 3 ba suka mutu gaba ɗaya, ba su ne ba kusan yanzu, ko ba su ne ba aladdu yanzu, ko kuma birrai yanzu. A'a, lalle asali an dai mai da kakanninsu a nan. To sai suka murƙushe waɗannan abubuwa, suka ce asalin ɗan adam biri na gaba ɗaya, don a mai da asali gaba ɗaya da a ce kakanninsu aka maida a cikin tarihi. To wannan ai alƙur'ani na kuma bai shahuwa, yana na har zuwa ranar tashin kiyama. Allah yake cewa muka ce da su kuma gakku ƙetare iyaka game da rana ta asibit, wa kaduna minkum misaqan galiza, muka riƙe alƙawali mai ƙarfi ta dalilin waɗannan abubuwa. Wannan duk ana labarta abun da ya faru ne tsakanin Yahudawa da Annabi Musa, wanda duk sun ƙetare iyaka, sannan kuma duk sun saba akan wannan abun. Ana gaya manzan Allah cewa ka yi haƙuri da waɗannan mutanen, ai sun yi a baya abun da ma ya wuce wannan. Da haka abun da suke nan ga maka, ka tuna Annabi Musa irin abun da suka mai, ka san da cewa lalle lamarinsu ya girmama. Don haka Allah ya wulakantar da su, ya yi hushi da su, ya mayar da su aliddu, ya mayar da su a birarra, ya mayar da su abubuwa na musamman, kuma Allah ya la'ance su. Allah ya tsare mu. To da haka Allah ya ci gaba da labarta mana cewa fa ma naqadihim misaqahum wa kufrihim bi ayatillah, daga cikin abubuwan da suka yi kuma Allah ya ci gaba da labarta mana kamar da za mu gani a karatunmu na gaba. Abun da muka faɗa daidai Allah muna tarayyar lada mu duka, inda muka yi kuskure Allah subhanahu wataala ya gafarta muna. Allah ya ba mu zaman lahiya a garinmu, Allah ya ba mu zaman lahiya a ƙasarmu, Allah ya ba mu zaman lahiya a gidajenmu, Allah ya ba mu kyakkyawa duniya, Allah ya ba mu kyakkyawa lahira, Allah ya tsare mu daga azaba ta wuta. Sai karatun gobe na Adamul Mufrad insha Allah, da an yi sallar isha'i a masallacin Juma'a na Hardan za a fara shi. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.